Bari in baka labarin yadda na canja tunanin wani ɗan jarida, ɗan uwanka ɗan jarida, akan malamai. Wata rana wani ɗan jarida sai iban labari cewar wani babban ɗan siyasa ya ce masa, wallahi wane, da ka san abin da na sani game da malaman nan, da waɗansu ko sallah ba za ka bi su ba. Sai na ce masa, to da wannan ɗan siyasar da Allah wa ifi sanin su? Sai cewa ina da haɗi, Allah ne ya fi sanin su. Sai na ce, to sai Allah da ike raba abin da kowa zai yi, ya ce kai ka zama ɗan jarida, ni na zama malamin jami'a, shi ya zama ɗan siyasa, wancan kuma ya zama malamin addini. Sai kuma ya ce mafi muhimmancin aiki shine wannan malantar. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Su Allah iyo wannan taken. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce al ulama'u warasatul anbiya. Sai na ce masa, to shikenan, Allah kuskure i? A'a, bai san su ba, ya san su, ya bar su a wannan sana'ar. Bai san abin da ɗan siyasan nan isa ne ba na ɓangaren rashin kirkinsu da rashin ko menene ko mai muninsa, ya sani, ya kawar musu da kai. Me yasa shi ɗan siyasa zai ji ba zai kawar musu da kai ba, har yake jin bai kamata a bi su sallah ba? Ya ce wallahi ya fahimta, kuma shi dai kan ya sako daga wannan, kuma in suka sake hira da wannan ɗan siyasa zai masa wannan bayanin cewar kawai dan Allah i daina rigima da malaman nan, kawai ya ƙyale su sai da mahaliccinsu. Ya ce shi kenan. Kuma ban ce fa ba sa yin kuskure ba, amma abin da nake cewa mu ƙyale su su gyara kansu da kansu. Malami iwa malami nasiha in yayi kuskure, ko ƙungiyar su ta masa nasiha, in kuma yayi laifi hukuma ta hukunta shi kamar yadda ake hukunta kowa. Wanda duk laifin da ya kamata a hukunta shi, a bi da shi ta hanyoyin shari'a, a gurfanar da shi, a hukunta shi. Amma zancen a zo a ce mana mu rabu da malaman nan duk ba na zamani ba, duk sun kare na alherin, mu rabu da su, mu daina, shikenan i zamana koyarwar mu mu jira 'yan TikTok su koya mana addini da faɗakarwa da komai da komai. 'Yan TikTok ne yanzu za su koya mana addini. Faɗan ma da suke wa gwamnatin 'yan TikTok sayi mana. To ba daidai ba ne. Mu da kanmu muna kuka cewar ba wani mai faɗa a ji yanzu a arewa alal misali. Shikenan, amma da kanmu kuma mun zo muna sam sai mun rusa malamai wanda su mutuncinsu ne idan ragu. Su 'yan siyasa sun rusa nasu da kansu, na sarakuna suna jan mutuncin a cikin tabo, su 'yan siyasa, na malaman ne ya rage, kuma mu taya 'yan siyasa rusa shi. Shikenan mu dawo mu jira 'yan TikTok su jagorance mu, kuma 'yan TikTok din wanda ifi followers, kuma wanda ifi followers din watakila wanda ifi tona mutane asiri, ifi tsageranci, ifi zage-zage, shikenan shine zai tarbiyantar da al'umma. Mutane da dama da suka yi ƙoƙarin yin haka, yunkurin yin haka, wallahi sun Allah ya bishe hasken su. Ka gani? Ni dai ba daidai ba ne a lissafin, amma ni na san da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da 'yan jarida waɗanda suka taso da haske, amma da suka shiga hurumin cewar sai sun yi soki malamai, su hasken su ibishe, suna nan a raye waɗansunsu, amma ko magana su ba a yi. Kuma watakila ba wai saboda wannan malamin ɗaya ko biyu ko uku da aka ga laifinsu ya bayyana ake son sai an tona musu ba, amma watakila saboda wannan bayanin da na yi cewar sana'a ce da Allah ya ɗaukaka ta, ya arawa wasu dama, ya kawar musu da kai da kurakuransu, isi ta su yi masa tiritiri da addininsa, yake kawar musu da kai akan kai ka ce kai ba za ka kawar musu da kai ba, sai ka tona musu asiri, sai Allah ya nuna maka iyakarka. Wataƙila ba sai sun maka wata addu'a ba, su ne suke tiritiri da addininsa. Ya ce babu sana'ar da tafi wannan, kuma kai kana son sai ka yaƙe su, ba sai sun ma wata addu'a ba, sai ka lalace wallahi. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu gane.